بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا بيرغ وتر رمضان، هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم دقى مكة زوا مدينة na da shekara 1443, wanda ya zo daidai da 6 ga watan April a Gregorian kalanda 2022. Don ci gaba da darasinmu na tarjamar ma'anonin Alƙur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyacci, wanda idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan dai a farko-farkon suratu Alwaƙi'a, sura ta 56 idan ka ƙirgo daga Fatiha, wanda kuma take ɗauke da ayoyi guda 96. Jan farko muke kai ba mu ƙarasa ba, don haka alaramma zai sake, sannan sai mu ƙarasa shi, wala Allah idan da lokaci sai mu shiga ja na gaba. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون
Na'am. Na'am.
في جنات النعيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Idza waqa'atil waqi'a," idan mai afkuwa ta afku, mai faruwa ta faru, ‘yar kankat ta zo ta kankat da kowa, laisa li waqa'atiha kadhiba, Allah ya ce babu ga aukuwarta mai ƙaryatawa, ba wanda ya isa ya ƙaryata ya ce wannan ba kiyama ba ce ko kuma ba afkuwa ta ba. Khafidatun, mai ƙanƙantar da wasu da dan ƙofar da wasu da ainihin wato wulaƙantar da wasu, rafi'a, mai kuma ɗaukaka daraja da ƙima da martabar wasu. Allah ce idza rujjatil ardu rajja, idan aka girgiza ƙasa asalin girgizawa lokacin da za ta zubar da komai ya lebur a kanta, wa bussatil jibalu bassa, sannan kuma aka dandake duwatsu aka sheƙe su sheƙewa, aka ainihin wato watsa su watsawa, fakanat haba'an, duwatsu suka zamanto kamar ƙura munbatha, wanda aka sheƙe su aka watsa su aka tarwatsa su. Allah ya ce wa kuntum azwajan thalatha, kuka kasance wato dangi guda uku, ai asnafu thalatha, wato kuka kasance danguna guda uku. Dangi na farko, fa ashabul maimanati ma ashabul maimana, kuka zama akwai yan dama dama a cikin ku. Suwaye yan dama dama?
Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, kuka zama kuma akwai 'yan hagu-hagu, suwaye 'yan hagu-hagu? Wasabiquna sabiquna, kuma ya zamanto akwai waɗanda suka rigaya a cikin ku wanda su ne 'yan kan gaba. Ula'ikal muqarrabuna, Allah ya ce waɗannan su ne na kusa da Allah. Allahumma ja'alna minhum. Fi jannatin na'im, suna cikin aljanna ta ni'ima. Allah ka haɗa mu da wannan aljanna. Malam Mustapha Al-Adawi ya ɗauko sharhin waɗannan ayoyi, ba mu ƙarasa su ba jiya lokaci ya ƙure, don haka za mu ɗora a inda shi malam ya ainihin wato tsaya dangane da sharhin waɗannan ayoyi. Kamar yadda muka ce, khafidatur rafi'a, mai ɗaukaka wasu mai kuma dan ƙofar da wasu, ai takhfidu aqwaman ila asfalis safilina. Ma'anar haka shine ita kiyama tana dankwafe wasu sai ta kai su bango, sai ta kai su makura wajen wulakantuwa, sai ta kai su makura wajen kaskantuwa, sai ta kai su makura wajen shiga halin kakanikayi. Khafizatun kenan. Rafi'a, mai ɗaukaka darajar wasu ne kuma su ma sai ta kai su makololuwa wajen ɗaukaka da daraja da kima da martaba. Za ta ɗaukaka wasu, za ta dankwafe wasu, za ta sa wasu su higa uku, wasu kuma su fita daga uku. An gane magana da kyau ko? Su fita daga uku su higa dubu na arziki, dubu na alheri, dubu na ni'ima. An gane magana da kyau ko? Ila asfalil safilina ila aljahim, ma'ana za ta kai su cikin wutar jahim. Wa in kanu fi dunya a izza, mala ya ce ko da yake zaka gansu a duniya kamar wasu mutanen kirki, kamar wasu manyan mutane, kamar wasu masu kima, kamar wasu masu martaba. Kamar yadda muka faɗa muka nanata, girmanka da darajarka a nan duniya baya nuna kana da girma a lahira. Matsayinka da cewa kai mai faɗa a jini a nan duniya da kuma irin yanayin iko da kake da shi a nan duniya baya fassara ka a matsayin mai matsayi a lahira a gaban Allah. Wannan yana da alaka da aikinka da kuma komawarka ga Allah subhanahu wata'ala. Wa tarfa'u akharina ila a'la illiyina ila an-na'imil muqim, tana kuma ɗaukaka wasu da ainihin wato a kai su daraja makololuwa har zuwa ga ainihin wato a'la illiyin, wato inda ake rubuta sunaye ko rayukan masu ‘yan aljanna masu ni'ima, wanda suke cikin ni'ima, suna ainihin wato cikin falala da alherin Allah. Mala ya ce wa in kanu fi dunya du'a, ko da yake a nan duniya zaka gansu du'a, ba wasu masu daraja ba ne, kaskantattu ne, a ƙasa suke, kowa zai iya taka su ya wuce. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce rubba, zaka samu wani mutum ash'atha agbara, ga gizo ga kura busu-busu, ba shi da wani abin nan alama ta ni'ima tattare da shi, ba shi da alama ta wani abin nan. Ash'atha agbara madfu'un bil abwabi. Annabi Muhammadu ya ce ko ƙofa aka zo aka same shi tunkuɗe shi ma kawai ake. Ina fata an fahimta. Idan ma ake shigo taro ya ce kai wa ya kawo ka nan, wa ya gayyato ka, tafi ka ba mu guri, sai a kore shi. Madfu'un bil abwa. Amma kuma darajarsa ta kai matakin da lau aqsama ala Allah la abarrahu, da zai rantse da Allah ya ce Allah zafin nan ya mana yawa, muna so a sako mana sanyi, mu sha romo, mu yi azumin bonus, wallahi da zafin nan sai ya ɗauke gaba ɗaya jama'a. Ba wai maganan Allah ai mana, a'a, wallahi Allah sai ka ɗauke zafin nan yau ɗin nan, Allah sai ka ɗauke zafin nan ka sako mana sanyi. Manzan Allah ya ce akwai irin waɗannan mutanen wanda a zahiri in ka gan shi zaka gan shi ba shi da wata daraja, amma ya kai matakin yayi rantsuwa ga Allah kuma Allah ya aiwatar da abin da yake buƙata. An gane maganar da ke ko? Rubba ash'atha akbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abarra. Sau da yawa zaka ga mutum baka ɗauke shi a makin komai ba, baka ganin sa da kima, baya cikin manyan mutane, baya cikin masu darajar gari, baya cikin waɗanda ake lissafi cewa suna da dukiya ko matsayi ko mulki. Ash'atha akbar madfu'un bil abwabi, ko ina ya zo tun kuɗe shi ake. In an zo taro a tattaka shi, yana ɗan mammatsawa, yana kewa, kuna shiga kuna rububi, shi kuma yana ɗan kaucewa. Bawan Allah baya son shiga ma cikin ku saboda ya san ba tsarar ku ɗaya ba. An gane magana da kyau ko? Amma kuma lau aqsama ala Allah la abarra, ba wai maganar ya ce Allah ba mu ba, a'a, rantsuwa idan ya ce wallahi Allah sai ka yi kaza, Allah ba zai kunyata shi ba sai ya yi wannan abu. Barra'u dan Malik, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammadu, yaƙi aka tafi jama'a, sai zamto ana dab da ai nasara akan sahabban Annabi Muhammad. Kwamandan yaƙin ya ce Afikum Barra, ina Barra'u ne? Yace gani. Yace to dama in ta rikice irin ku ake nema. Yace ba addu'a nake so kai mana ba, ka ce wa Allah wallahi sai mun ci nasara a yaƙin nan insha Allah. Barra'u ya ce wallahi tallahi Allah sai mun yi nasara. Kuma aka tanna cikin arna aka yi nasara, aka dinga saransu ana zubewa uwa itacen wanka. Saboda me? Rubba ash'atha akbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abarra. Saboda haka idan Allah ya haɗa ka alaka da mutane a matsayinka na musulmi, to ka bawa mutum girmansa da darajarsa. Da yana daga cikin matsalar wasu, in fa ba su ganka a cikin layinsu ba, ko ba su ganka a cikin tsararsu ba, ko ba su ganka kana da irin kalarsu ba, ko irin shakalinsu ba, to kai wulakantacce ne a gurinsu. Akwai irin waɗannan ko? Ba sa ba mutane daraja, sai sun ga ka hawo kan layinsu. Yasa za ka ga masu irin wannan ɗabi'ar sau da yawa sun faye jin kunya, sai su wulaƙanta wani, su tozarta shi, wallahi ban sani ba a he mutum ne mai daraja. An samu irin wannan da yawa. Mutum zai wulaƙanta wani, ya tozarta shi, ya ci zarafinsa, ya ci mutuncin shi, bai sani ba ashe wani babban mutum ne, wani mutum ne mai daraja. Akwai wani soja, na fata an fahimci magana, ya zo gidan mai shan mai, to sai zamto wata mata da mijinta shi ma soja sun zo shan mai, ta zo shan mai da motarta, tana ta ƙoƙarin sai ta kutsa ta shiga layin da ba layinta ba, tana so sai an bata kafin wasu. Sai wannan sojan babba ne a sojoji, sai ce haba hajiya, ki yi haƙuri mana, waɗannan sun riga ki, ki bari idan aka ba su sai a baki. Wannan maganar da ya mata ahe ya ɓata mata rai. Sai ta shiga mota, sai ta kira mijinta. To ga wani fa ɗan jigari jigari, ta gan shi a yamutsa, ka san wasu manyan mutanen ba ruwansu. An gane magana da kyau ko? To ga wani yamutsatse fa ya zo fa yana ƙoƙarin ya wulaƙanta matar soja. Who is that? Waye wannan? Kawai sai ya ɗauko mota ya taho da gudu. An gane magana da kyau ko? Kafin ya kira ta, kafin ta kira shi, sai suka fara cece kuce da mutumin. Ƙarshe kawai sai ta gaura wa mutumin mari. Wallahi ta mare shi. Ya ce mata uffan ba. So sai ga mijin ya iso, mijin yana isowa da ya hango shi a tsaye, suna tsaye da matar suna cece kuce, sai ya nemi zai gudu, sai ya ce a na ganka ka ƙaraso. Wallahi mana, ashe babba ne a cikin manya-manyan sojojin ƙasar, amma ya shigo 'yar shararsa, ya sa 'yar jallabiyarsa da 'yar hularsa tashi kafiya naci, ya taho shan mai. Kawai ya ƙaraso, yana ƙarasowa kawai ya gurfana, ya faɗi, ya birgima, ya sara tukunna, ya ce ogawa ya taɓa ka? Ya ce gata nan. An gane magana da kyau? An gane magana da kyau ko? Ya ce ita ne ta taɓa ka? Ya ce ƙwarai da gaske. Ai yana fitar da hannu sai gaure ta da mari. Dolansa wallahi tallahi ya gaura mata mari. Za ta yi magana ya sake taro ta ta hannun hagu, ya cire bel ya mata tatas ya zane ta. Ya ce maza ki hau mota ki yi nan, kan na sake ganin ki sai na iso gida. An gane magana da ke ku? Wallahi malam, kai ga hajiya ta shiga mota da raɗa-raɗin yatsu a fuska. Ya zo ya sake sara, ya ce oga a yi haƙuri, bata san ka ba ne oga. Ya ce a shikenan, tunda ka nuna mata ba haka ake yi wa mutane ba, shikenan ka je an yafe maka. Amma ka ce mata ta yi hankali, wata ran bayan ta sha mari kuma za ta sha saki har ilau. Ma'ana za mu ba da doka cewa ka sake ta kuma dole ka sake ta. Yes, gidan soja kenan malam. Good to go kenan ko? Eh, good to go. Dole ka amsa, obey before complain ko? Yawwa, ka yi biyayya kafin ka kawo uzuri. To shi yasa a duniya kowaye ka haɗu da shi ko a ina ne, Ka bahi darajarsa. Wani a garin bahi daraja kai kuma za ka samu daraja baka sani ba. Idan ka ga mutum ya zo irin wannan guri yana cikin kaskantuwa, ana ƙoƙarin wulaƙanta shi, kai bahi darajarsa. An samu wani mutum malam da ya girmama irin waɗannan mutanen, daga ƙarshe shi kuma Allah ya ɗaukaka shi a dalilin haka, duniyarsa da lahirarsa. Na farko ya yi aikin lada domin ya yi abin ba da nufin ya samu wani abu na duniya ba, shi ya yi ne don ya girmama manya. Ashe ya girmama manya a duniya wanda za su iya taimaka masa a duniyarsa. Sai da ya gama taimakonsa sai ya kira shi ya ce kai kayi karatu ne? Ya ce eh. Ya ce to ka rubuto application zuwa NNPC gobe, ga abin nan compliment card ɗina, ka neme ni ka same ni. Kafin ka an kawai ya gashi a deputy director a NNPC. Ya girmama wani ya mutunta shi, bai san babban mutum ba ne shi kuma da ya ga yana da hankali ya mutunta shi, sai ya ɗauke shi da daraja, sai ya taimake shi a rayuwarsa. To kullum a rayuwa a matsayinka na musulmi ka zamanto mai girmama wanda Allah ya haɗa ka da shi, ko ka san waye ko baka san waye ba. Haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce wa taqra'u salama alaman arabta wa man lam ta'ri. Ka dinga sallama da mutunta waɗanda ka sani da waɗanda baka mai ba baka sani ba. Allah ya shirye da mu. Wa qala Muhammad ibn Ka'ab, Muhammadu dan Ka'ab ya ce takhfidu rijalan kanu fi dunya murtafi'ina. Ita lahira tana kankan da mutanen da a nan duniya za ka gansu kamar masu daraja. Wa tarfa'u rijalan kanu fi dunya makhfudina. Tana kuma ɗaukaka ainihin wato mutanen da a nan duniya a gansu a ƙasa a wulaƙance, amma sai ta ɗaukaka su kuma a lahira. An gane ko? Idza rujjatil lardu rajja ai hurrikat tahrikan. Idan aka ainihin wato girgiza ƙasa girgizawa, fahatazzat wa tarabat bi tuliha wa ardiha, tare da faɗin ƙasar nan, tare da girmanta, tare da kaurinta, tare da tsayinta, amma wallahi aka girgiza ta ta gefe ɗaya sai ko ina ya girgiza a duniya, saboda Allah ne ya jijjiga ta. An gane magana da kyau ko? Tare da faɗinta da tsayinta duka. Wa qala ghayru wahidin fi qawlihi ta'ala idza rujjatil ardu rajja ay idza zulzilat zilzalan. Idan aka girgiza ƙasar ainihin wato girgizawa. An gane maganar da kyau ko? Fasarat kal jibali. Wa qala Ibnu Zaid, al Imam Ibnu Zaid ya ce fasarat ko sarat kal jibali, ta zamanto kamar ainihin wato duwatsu, kafiban wanda suke an rididdige su, wanda ba su da nauyi, mahilan wanda ba su da nauyi, wulakantattu. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana ya ce wa zarni
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Ya isa haka Alaramma. Allah ya ce wa zarni wal mukaththibina, barni ƙyale ni da masu ƙaryata wannan rana, da masu ƙaryata wannan Qur'ani, da masu ƙaryata waɗannan ayoyin, da masu ƙaryata waɗannan maganganu da muke faɗawa al'umma. Wa zarni wal mukaththibina. Allah ya ce ulin na'amati, ma'abota ni'ima, sannu ɗan ɗan madara. Na fata an fahimta. Kamar yadda idan aka danna kafiri a wuta za a ce zuq innaka antal azizul karim, ɗanɗana azaba, ai kai ne ɗan manya, ai ko kake baba kere da ban kama da nuna isa, to yau ka ɗanɗana azaba, sannu ɗan gidan manya. Shine ulun na'amat, ma'abota ni'ima. Wa mahilhum qalila, a ɗan ɗaga musu kafa ɗan kaɗan, a bar su ɗan kaɗan, a watsar da lamarin su ɗan kaɗan, kaga yadda zan yi da su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa zarni wal mukaththibina ulil na'amati wa mahilhum qalila. Allah ya ce inna ladaina ankala, basu wallahi muna da ankal, kayan ɗauri jama'a, ankal sarƙoƙi na ɗauri da sarƙoƙi na dabaibai wanda Allah zai ɗaure munafukai ya ɗaure anna. Allah ya ce ina da su a ajiye, sarƙoƙin wutar jahannama. Allah ka raba mu da su. Inna ladaina ankala, muna da kayan ɗauri, muna da kayan ukumi, muna da kayan tantamcewa, wa jahima, kuma muna da wutar jahim. Bayan mun ɗaura mutum mu danna shi kuma a cikin wutar jahim idan ya mana kangara. An gane magana da kyau ko?
Mu ɗaura mutum mu danna shi. Allah Allah ya ce khuduhu faghulluhu.
خذوه فغلوه.
Na'am.
ثم الجحيم صلوه. ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. إنه كان لا يؤمن بالله العظيم. ولا يحض على طعام المسكين.
Na'am.
فليس له اليوم هاهنا حميم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce khuduhu, ku damƙe shi in ji ni, in ji Allah. Mala'iku ba a ce su damƙe ka ba ma ya aka ƙare jama'a. Dama in dai ka gansu to su sun san kai abincinsu ne, kai ka san kai wahalallen hannunsu ne. Wannan ana yin karaskiya sun san ba abin da zai sa Allah ya kawo ka hannunsu in ba dama namansu ba ne kai. To ballantana kuma Allah ba su umarni bayan sun ganka kuma Allah ya ce ku damƙe shi. Khuduhu faghulluhu, Allah ya ce ku daddaure min shi, ku tattamke min shi, ku nannade min shi. Thummal jahima salluhu, sannan ku sadar min da hi da wutar jahannama, ku saka min shi a ciki. Summa fi silsilatin zar'uha 70 dira'an fasluquhu, sannan cikin wato sarkar wutar jahannama wanda fadinta ya kai zira'i 70, ku danna shi a ciki, ku daure shi a ciki. Me dalili? Innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Bai yi imani da Allah ba. Imaninsa na ƙarya ne, imaninsa na baki ne, imaninsa bai hana shi tata, bai hana shi zina, bai hana shi luwaɗi, bai hana shi ludo, bai hana shi cin amana, bai hana shi ƙarya, bai hana shi gulma, bai hana shi shan giya, bai hana shi maye, bai hana shi komai. Imanin ƙarya ne, ba imani ne na gaskiya ba. A wasu lokuta ma yana cewa shi mai imani ne, musulmi ne, amma yana gaya wa manzon Allah baƙar magana, yana gaya wa Allah baƙar magana, yana kangare wa tauhidi da aƙida ingantatta wacce ta zo daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Innahu kana la yu'minu billahi al-azim. An gane magana da kyau ko? Laifinsa na biyu, wala yahuddu ala ta'amil miskin, sannan kuma baya kwadaitarwa a ciyar da miskinai. Ba wai fa shi din ne baya ciyarwa ba, shi kan ba shi da kwandala dama, talaka ne tilis, amma yana tare da wanda suke da hali, amma baya ce musu ya kamata a dinga taimakon talakawa. Shi fa laifinsa kenan. Dan Allah jama'a, idan ya zamanto wanda yake tare da manya baya umarninsu da su ciyar da talakawa, Allah bai bar shi ba san da ya masa wannan mugunyar azaba, to ina kuma ga shi kuma mai kuɗin ne amma baya ciyar da kowa. Wanda baya kwaɗaitarwa mai kuɗi a matsayinsa na ainihin wato mai kuɗi, kuma shi yana ƙarƙashin shi, baya iya masa nasiha cewa ya taimaka, Allah ya ce zai masa wannan azabar. To don Allah ina ga wanda shi kuma yana da halin yi ɗin amma bai yi ba. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Allah ya ce falaysa lahu al-yawma hahuna hamim. A yau dai ba shi da wani makaunarsa, ba shi da wani mai dan gani kasheninsa, shine hamim, wanda zai iya salwantar da rayuwarsa dan ya kai ka kuɓuta daga abin da kake ciki na bala'i. Allah ya ce ba shi da shi a yau. A nan gabanmu ba wanda zai zo ya ƙwace shi. Falaysa lahu al-yawma hahuna hamim. Allah ya ce wala ta'amun illa min gislin. Ba shi da abinci sai gislin. La ya'kuluhu illa al-khati'una, ay la ya'kuluhu illa al-kafiruna wal munafiquna wal mutazandiquna. Ba mai cinsa sai kafirai, sai munafukai, sai zindiƙai, sai mutanen banza. Allah ya ce to shi zan hada shi da shi ya ci. Allah ya sauwaƙe, Allah ya yi mana. Da aka ya ce inna ladaina ankala, muna da kayan ɗauri, wa jahiman, kuma muna da wutar jahim. Yace wa ta'aman dha gussatin, muna kuma da abinci ma'abocin makalewa a wuya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abincin yan wuta, yan wuta fa suna da abinci fa, kar ka ɗauka ba su da abinci. Suna da abinci, suna da ruwan sha, amma abincinsu dha gussatin, ma'abocin makalewa a wuya, dama ƙaya ce. An gane magana da kyau ko? Laysa lahum ta'amun illa min dari', ba su da wani abinci sai ƙayar dayi, ƙayar da Bahaushe ke cewa dayi. Wata ƙaya ce tana nan tana fitowa a jeji, yadda ka san bayan bushiya haka take, amma ƙarama ce ba wata mai girma ba, cako cako duk ko ina bayan ta ƙaya ne. Wani abin mamaki, tana wahalar da dabbobi da yawa, amma ba ta wahalar da raƙumi kuma.
Gata da garɗi a baki ta duniyar kenan fa ta awakin, amma idan suna ci bakin suna fitar da jini. Amma shi kuma raƙumi haka yake kalmashe ta bashi da matsala. To ita ta lahira an ba da misalin ta duniya ne da ta lahira. Ita ta lahira tana nan da irin wannan shakalin, amma ƙarfin ƙayoyin da ke jikinta sun fi allura ƙarfi. A kewaye take ta ko ta ina da ƙaya, kuma haka za a ce ka dinga ɗauka kana lankwama kana taunawa. Laysa lahum ta'amun illa min da'i. Allah ya ce zai saka su su ci wannan abincin. Idan suka ci, bayan ya faffasa bakin, ya ragargaza harsansu da dasorinsu gaba ɗaya, bakin na fitar da wuta da azaba, sai kuma su buƙaci haɗiyewa. In suka zo haɗiyewa sai kuma ya tsaya a maƙogaro. Shine wata aman zagussatin, suna da abinci ma'abocin makalewa a maƙogaro. To idan suka ci ya faffasa bakin, bakin yana fitar da jini saboda tsabar azaba. Ya zo suka ƙoƙarin haɗewa, haɗewa ta gagara. To sai su buƙaci Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ruwa su sha. Alaramma Allah ya ce wa in yastaghithu yughathu.
وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه.
Na'am.
بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Allah ya ce wa in yastaghithu, idan suka nemi su a shayar da su ruwa, saboda sun ci abincin dare ya faffasa bakin, sun nemi haɗewa ya makale a makogaro, sai su ce Allah a bamu ruwa mu sha don ya wuce ciki. Sai Allah ya ce yughathu bima'in kalmuhuli, sai a shayar da su wani ruwa kamar narkakkiyar dalma saboda zafi. Jama'a, jama'a, don Allah ko tafashashen ruwa yanzu aka baka aka ce ka kwankwada, da fatar bakinka da harshenka da sandan makogaranka kaf sai ya narke wallahi, kacce kacce zai yi tafashashen ruwa na duniya. To kai mu koma ma zuwa ga narkakkiyar dalma amma ta duniya ba ta lahira ba. Sai a ce buɗe bakinka ha, a tsiyaya maka kofi ɗaya, irin wannan kofin na ‘yan makera wanda shi ma sai an riƙe shi da almakashi daga nesa, sannan za a cankwalo a ɗebo, ana haka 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 za a ji a tsiyaya. Haka ne ko ba haka ba? Saboda kada tsautsayi ya sa ya fantsamo ya yi raga-raga da fuskar ka, billahi allazi la ilaha illa huwa. To muƙaddara wannan ne za a ba wa mutum ya sha. Jama'a, bala'i bai samu mutum ba. Allah ya ce to yughathu, za a shayar da su bima'in da wani ruwa kalmuhuli kamar narkakkiyar dalma. Allah ya ce yashwul wujuhu, suna ɗaga kofin idan suka kawo shi baki za su sha, fatar kansu gaba ɗaya heta kwaɓe heta faɗo cikin kofin saboda bala'in zafi. Yashwul wujuh. Allah da kansa ya ce bi'isa sharabu, Allah wadaran abin sha irin wannan, tir da abin shan da kafin ma ya je baki ya zagon yadda fatar kayi gaba ɗaya. Bi'isa sharabu. Allah ya ce wasa'at murtafaka, mataki da matsayi da makoma ta yi muni a ce ɗan adam wannan shi ne matsayinsa. Jama'a kuna fahimtar maganar da kyau ko? To wannan azabar fa, duk waɗannan laifin da yau mutane suke aikatawa da duk waɗannan tambelen da al'umma yau ta runguma, to fa shine irin wannan sakamakon za a yi mata idan bata tuba ba. Amma har yanzu matasa da mutane ba ruwansu da gyara aikinsu da alaƙarsu ga Allah. Ke ka taka cika yi nishaɗi, kasuwa ta zo da buɗi, cuce-cuce ba a taɗi, wanda ya bi nawan garuɗi ba zai daraja a lahira ba. Gashi dai ka tozarta kanka, son kuɗi ya sa ka shirka, ko 1,000,000 gare ka, ran da ka mutu za a kai ka da tufan da ba zai fi fan 7 ba. Dubi dai ga sarakunanmu. Ma'ana, duk yanda kake da darajarka da ƙimarka, na rantse da Allah idan baka ba Allah ba, ba za ka taɓa samun rabo duniya da lahira ba, ko ba za ka taɓa samun ni'imar Ubangiji ba. Saboda haka Wannan yana daga cikin abin da ya kamata kowanne musulmi ya mai da hankali ya kuma lura. Allah da kansa ya ce inna ladaina ankalan, muna da ainihin wato kayan ɗauri, wa jahiman, muna da wutar jahim, wa ta'aman zagussa, muna da aboci ma'abocin makalewa a makogaro, wa azaban alima, kuma sannan muna da azaba mai raɗaɗi mai zafi. Sai Allah kamar ka tambayi Allah yau za a yi haka, sai Allah ya ce yawma tarjuful ardu.
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Na'am.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
Me ya faru?
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
Na'am.
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا؟ السماء منفطر به كان وعده مفعولا.
Allah ya ce yawma tarjuful ardu.
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Allah ya ce yawma tarjuful ardu wal jibalu, ranar da ƙasa za ta girgiza, duwatsu ma za su girgiza. Wa kanatil jibalu kathiban, duwatsu za su zamanto kathib, wato ƙura, niƙaƙƙu, gari, mahilan, wanda za a sheƙe shi a watsa shi gabaki ɗaya, kathiban mahila. Sai Allah ya ce inna arsalna ilaikum rasulan, ya ku al'ummar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, lalle mu muka turo muku manzo annabi Muhammad, kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka tura wa fir'auna manzo shine Annabi Musa. Amma me ya faru? Fa asa fir'aunur rasula, shi fir'auna sai saba manzon shi Annabi Musa. Allah ya ce fa akhadnahu akhdan wabila, sai muka kama shi kamu wanda yake na bala'i, kamu na masifa. An gane magana da kyau ko? Allah ya ce fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wulidana shiba, ta ya za ku tare wa kanku azaba da bala'i a ranar da Allah zai sanya yara su furfura? Allah ya ce as-sama'u munfatirun bihi, sama mai tsatsagewa ne saboda wannan rana. Kana wa'aduhu maf'ula, alƙawarin Allah ba wanda ya isa ya canja shi. Da Allah ya ce inna hadhihi tadhkira, wallahi ku sani waɗannan maganganu duka wa'azi ne, faɗakarwa ce, jan hankali ne. Babu wanda Allah ya turo ya je ya ga me kake aikatawa, ba wanda Allah ya tsora masa bibiyar halayenka. Ka tafi ɗakin ka kwanciya kai kaɗai za ka kwanta, ka tashi kuma kai kaɗai. In ka tashi gudanar da al'amuranka kai kaɗai kake gudanarwa, babu wanda yake sa ma hannu. Kai kake bautar Allahnka kai kaɗai, ba wanda yake ganin ya kake yin bautar. In ka keɓe kai kaɗai kake saɓanka, ba wanda ya san ya kake saɓawa Allah. To ka sani wannan wa'azi ne gare ka. Inna hadhihi tadhkira, wannan wa'azi ne gare mu baki ɗaya. Allah ya ce faman sha'a takaza ila rabbihi sabila, wanda ya ga dama ya kama hanya zuwa ga ubangijinsa, hanyar da za ta kai shi su gamu da Allah lami lafiya. Ma'ana ba wanda zai tilasta ka sai kayi addini. Duk wannan abin da yanzu kuke ga muke yi, wallahi tallahi ba wanda zaka tilasta ka ce sai yayi gaskiya, sai yayi amana, sai yayi imani, babu. Iya wa'azin nan iya haka ne. Hatta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da Allah ya turo ya zo ya karantar da mutane, Allah san da ya ja kunnen shi ya ce lasta alaihim bi musaitir.
فذكر إنما أنت مذكر.
Na'am.
لست عليهم بمسيطر.
Na'am.
إلا من تولى وكفر. فيعذبه الله العذاب الأكبر.
Na'am.
إن إلينا إيابهم. ثم إن علينا حسابهم.
Allah ya ce masa fadhakkir, ka wa'azantar da mutane.
Ka gaya musu Allah ya ce, annabi ya ce, ka nuna musu abin da in sun yi za su koma lahira lami lafiya su samu rahamar Allah, da kuma abin da in suka kuskura suka aikata shi to za su gamu da azabar Allah. Innama anta mudhakkir, kai kawai mai wa'azi ne, mai faɗakarwa ne, mai gargaɗi ne. Allah ya ce lasta alaihim bi musaitir, ba a turo ka a kansu ka zama mai tilasta su da ainihin wato danna su da ƙarfi he sun yi addini ba. Allah ya ce illa man tawalla, ka'idar mu kawai shine wanda ya juya baya wa kafara kuma ya kafirce wa Allah, fa yu'adhibuhu Allahu al-azab al-akbar. Wallahi Allah sai yayi masa azaba, azaba mafi girma. A wani guri Allah ya ce wala nuziqannahum min al-azab al-adna.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Allah ya ce wala nuziqannahum min al-azab al-adna, wallahi sai mun ɗanɗana musu azaba ta nan kurkusa. Malamai suka ce ita ce azabar cikin kabari wanda za a dinga ɗanɗana wa bawa tun kafin ya isa lahira ya samu ta asalin. Allah ka kiyaye mu daga ƙaramar da babbar gaba ɗaya. Dunal azabil akbari, kafin a je babbar azaba. La'allahum yarji'una, muna gaya musu haka ne in fa ba su yi hankali ba, wallahi da azaba ƙarama da babba duk sai na yi musu. La'allahum yarji'un, ina faɗa musu wannan ne ko za su dawo su shiga tuwon hankalinsu, su bar abin da suke aikatawa, su bar saɓo, su bar duk wani dangin asha da dangin Allah wadai, duk abin da suka san zai fusata musu bari. Abin da muke faɗa musu kenan. Jama'a kuna fahimtar maganar da kyau ku? Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya gaya masa cewa dukkanin wanda bai bi ba to fa yu'adhibuhu Allahu al-azab al-akbar, Allah zai masa azaba wanda take mafi girma. Sai Allah ya ce inna ilaina iyabahum, lallai makomarsu a hannunmu take, thumma inna alaina hisabahum, kuma hisabinsu ma mu zami. Makomarsu tamu ce, kuma ƙididdigar ayyukansu ma namu ne. Don haka ɗan adam fa ba shi da komai fa da ya wuce masa ya ba Allah, don ba ka da kataɓus a nan duniya ma da kake jin ka isa wani abu, wallahi ba ka da kataɓus. Idan Allah ya cire hannunsa a kanka na minti 5, wallahi wallahi sai ka zama abin tausayi. Haka ne ko ba haka ba? Kai ai minti 5 yayi yawa, saƙon 5 kai wallahi saƙon 5 ma yayi yawa, saƙon 1 kai na ƙasa da saƙon 1 ma yayi yawa. Me milimita ake ce masa ne ko menene? Wallahi Allah ya cire hannunsa da kulawarsa daga kanka na daidai da sakan 1, wallahi sai ka yi buji-buji a duniyan nan, wallahi sai an ganka wurja-wurja ba inda za ka sa kanka. To balantana a ce Allah a lahira ya damƙe ka. Allah ya sauwaƙe, Allah ya yi mana gabaki ɗaya. Don haka dai Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa mana kan cewa a ranar ne duwatsu za su zamanto kasiban, wato ainihin wato kamar ƙura ko kuma kamar niƙaƙƙen gari mahilan wanda za a watsa shi. Wa qawluhu, faɗin Allah da yake cewa haba'an mansura, wato munbatha, za a mai da duwatsu haba'an ƙura munbatha abin watsawa, ai karamhil gubari yastahu thumma yadhhabu. Allah zai mai da duwatsu ne kamar irin waɗannan ƙwayoyi na ƙura, guguwa in ta taso jama'a, ba ka ganin wani ƴaƴa ƙanana ƙanana haka a cikinta? Wani ƴan ƙanana ƙanana, su ba duwatsu ba su ba ƙasa ba. In an ce kamo ƙwaya biyu, in kai haka za ka danƙa, amma idan ka buɗe haka ba za ka gansu ba. Haka ne ko ba haka ba? Allah ya ce haka zan mai da duwatsu. Duwatsun nan kaf wallahi haka zan mai da su, in ji Allah. Kasiban mahila, haba'an mansura, haba'an munbatha, fala yabqa minhu shay'un, ba abin da zai saura a cikin wannan duwatsu na wani abu ko na wannan duniya. Wakila wasu malamai suka ce alhaba'u ai allazi yatiru fin nari idza taramat, an gane, yatiru minhu shararu fa idza waqa'a lam yakun shay'an. Abinda ake nufi da wato duwatsu haba'an munbatha shine irin tartsatsin wuta ɗin nan, idan aka hura wuta jama'a ana iza ta da kara ko da itace, za ga wasu ai tartsatsi suna tashi ko da ƙanana ƙananan wuta a cikinsu, kafin su iso ƙasa ma sun mutu. Haka ne ko ba haka ba? To kamar haka Allah zai mai da zuwa a gobe kiyama. Shine haba'an munbatha, fakanat haba'an munbatha, muka mai da duwatsu wato ƙura a bar watsarwa, a bar ainihin wato abin nan. An gane magana da kyau ko? Mai tsiro. Wakila Wasu malamai suka ce almunbathu allazi qad zarathu ar-rihu wa bathathu, abin da iska take ɗiba take watsa shi ba tare da wani nauyi ba, shi ake kira almunbatha, abin da ake watsa shi, ake yada shi, ake baza shi. Wakila haba'an mansura, wasu malamai suka ce abin da ake nufi da haba'an mansura ka yabisi shajarati ko allazi tazruhu riyah, kamar bishiya dama in ta zo kadewa ta zo bushewa, in rani yayi irin iwar haka zaka samu dirimi ya bushe ya bushe ya kade ya zube gaba ɗaya, haka ne ko ba haka ba? Waɗannan ganye da suka kaɗe suka zube, iska tana wahala wajen ɗaga su ta watsar da su. To Allah ya ce haka zan mai da duwatsu, haka zan mai da duwatsu a gobe kiyama. Wai fa wannan ana faɗa maka ne idan dutse bai gagara Allah ya masa irin haka ba, to kai yaushe ka gagara Allah ya maka haka? Dutse aljabalur rawasi, aljibalur rawasi wanda suke kafe ba su fi ƙarfin Allah ya cizge su ya watsa su gaba ɗaya ba. To kai kuma ɗan adam da ɓargo da fata da jini da wata ‘'yar tsoka, me kuma kai? An gane magana da kyau ko? Wa hadhihi al-aya, Malam Mustafa al-Adawi ya ce wannan aya ka ikhwani haddalatu ala zawalil jibali, sun zo su yi bayani na kwatankwatan ƴan uwansu wanda suke nuna yadda Allah zai watsar da duwatsu an amake ne ha ya cizge su daga gurarensu yawmal qiyamati, a ranar tashin alqiyama, wa zahabiha da kuma tafiyar da su, wa tasyiriha da kuma gudanar da su, wa tasfiha wa menene wa nasfiha wa sayruratiha kal ihnil manfush, wato yadda Allah zai watsa su ya wargaza su ya maida su kamar auduga, kamar ainihin wato abin da bashi da nauyi wanda za a watsar da shi, Allah zai musu haka. To a lokacin ne sai Allah ya ce wa kuntum azwajan salasa, kuka zamanto dangi guda uku. Malam ya ce yanqasimu annasu yawmal qiyamati ila salasati athnafin. Kiyama idan ta tahi jama'a mutane za su zama dangogi guda uku. Qaumun an yaminil arshi, akwai mutanen da za su zamanto suna gefen dama na al'arshin Ubangiji. Ya Allah ka sa mu ne yan dama daman nan wanda muke gefen al'arshin nan naka ya Allah. Wa humul ladhina kharaju min shiqqi adam al-aymani, waɗannan su ne mutanen da Allah ya tsamo su daga ɓangaren annabi Adam na dama, yan gefen tsatson annabi Adam na dama kenan, Allah ka sa mu ne. Wa yu'tawna kutubahum bi aymanihim, waɗannan su ne za a ba su littattafansu da hannunsu na dama. Ina fata ana fahimta, hannayensu na dama za a ba su ainihin wato littattafansu. Wa yu'khadhu bihim zatul yamin, kuma za a yi hannun kiliya dama da su a tafi da su jannatul firdausi. Allah ka samu daga cikin waɗannan mutanen. An gane magana da kyau ko? Qala siddiyu, malam Siddi yake cewa wa hum jumhuru ahlil janna, su ne mafi yawan yan aljanna. Allahumma ja'alna minhum. Allah ka samu daga ciki. Wa akharuna, kashi na biyu kuma an yasaril arshi, su kuma suna gefen hagu na al'arshin Ubangiji. Ai dama daga kaji hagu to an samu matsala. Ko a nan duniya aka ce wani bahago ne, ko ba haka ba ne? Ce ai wani bahago ne, bahago ne, a to lamari ya ɓaci. Ko ba haka ba ne jama'a? Yawwa. To sauran su kuma malamai suka ce su ne ‘yan hagu-hagu. Wa humul ladhina kharaju min shiqqi adam al-aisari, su kuma sun fito ta ɓangaren annabi Adam na hagu. Ina fata an fahimta. Wa yu'tawna khutubahum bishimalihim, Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna minhum. Allah muna neman tsarin ka kar mu zama cikin waɗannan mutanen. Su kuma za a ba su ainihin wato littattafansu da hannunsu na hagu. Wa yu'khadhu bihim zatu shimal, su kuma za a yi hannun kiliya hagu da su. Allah ka sa ba ma cikin waɗannan mutanen. Wa hum ammatu ahlin nari. To ka ji matsala. Ai tunda dama aka ce yan hagu ne, to ƙarshen ta wuta za a yi da su. Ina fata an fahimci magana. Allah ya ce su ne, ko malamai suka ce su ne asalin ‘yan wuta, iyazan billahi min sani'ihim. Malam ya ce muna neman tsarin Allah daga irin aikin da suka yi aka mai da su ‘yan hagu-hagu. An gane maganar da kyau ko? An gane maganar da kyau ko? Yasa hatta ranar tashin alkiyama waɗanda za a ba su littafinsu da hannunsu na dama, za a ga suna cewa mutane su zo su ga menene littafinsu. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة
Na'am.
Allahumma ja'alna minhum.
في جنة عالية.
Allahumma ja'alna minhum.
قطوفها دانية.
Allahumma ja'alna minhum.
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Allahu akbar.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت
Lam uta kitabiya. Na'am.
ولم أدر ما حسابيه.
Ya laitaha kanatil qadiya.
ما أغنى عني ماليه.
Me zai faru?
هلك عني سلطانيه.
Sai me?
خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه.
Allahu akbar.
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Allahu akbar.
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم. ولا يحض على طعام المسكين.
Falaysa lahu al-yawma hahuna hamim. Ya isa al-ramma. Allah Maɗaukakin sarki yake ce mana, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, wanda aka bawa littafinsa da hannunsa na dama, jama'a, yayi karatu, yayi ilimi, ya bauta wa Allah, ya kauce wa aikin sabo, yayi haƙuri da ayyukan zunubai, yayi sallah, yayi azumi, ko bai yi zina ba, bai sha giya ba, bai yi maye ba, duk aikin banza ya nisance su. Ana jefo littafi, shi da kansa hannun zai ɗagu sai ya kama kawai, baya buƙatar ma sai ya daga hannu. Fa yaqulu ha umqra'u kitabiya, sai kaje ya ce ku karanta littafi na jama'a. Kai ina wani? Eh, bismillah, karanta kaga me na samu. Saboda ya san ya samu abin arziki. Ha umqra'u kitabiya, ya ce inni zanantu anni mulaqin hisabiya, dama ina ji a jikina irin wahalar da muka sha, muna sallah, muna azumi, muna aikin hajji, muna kaza, muna sadaka, muna kyauta, mun bi iyayenmu, mun kyautata wa iyalanmu, ba ma cikin mazinata, ba ma cikin 'yan giya, ba ma cikin wanda suke holewa duniya. To muna ji a jikinmu dama Allah zai mana irin wannan sakamakon. An gane magana da kyau ko? Inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Allah ya ce fa huwa fi 'ishatin radiya. Wannan mutum yana cikin yardajjiyar rayuwa, rayuwar aljanna, rayuwar ni'ima, rayuwar falala, fi ishatin radiya. A cikin me? Kamar ka tambayi Allah, sai Allah ya ce fi jannatin aliya, yana cikin aljannar ma madaukakiya ta kololuwa, cikin jannatul firdausi ma'a rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In Allah da mu ne waɗannan mutanen, insha Allah muna tare da annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Amma fa ba mu ne mu ne ba, wallahi aiki za mu zage fa. Eh, aiki za a yi, aiki za a zage a yi wurjanjan afujajan. Ka zage kai aiki tukuru, ka haƙura da duk wani abin da kake gani na banza ne a duniyan nan, ka wance kalar da shi, zai hana ka samun wannan matsayin a gaban Allah a gobe kiyama. Amma idan kai haƙuri ka danna zuciyarka, kai haƙuri ka watsar da waɗannan abubuwa, wallahi tallahi Allah sai ya maka irin wannan matsayi. Fi jannatin aliya, aljanna madaukakiya. Allah ya ce qutufu hadaniya, ababan tsinkatta ga su a kurkusa. Malamai suka ce ko kana cikin gida a kwance haka, kayi matashin kai da wani fulan da aka ce idan kai haka sai kai shekara 8 zuwa 9 kana nutsuwa a cikinsa kafin ka ɗago. Ai billahi lazi daɗi yana aljanna jama'a. Eh, za ku zage mai aiki mu shiga ko ba za mu zage ba? To mu zage wallahi.
من عمل صالحا فلنفسه.
To.
ومن أساء فعليها. وما ربك بظلام للعبيد.
Allah ya ce man amila salihan fali nafsihi, wanda yayi mai kyau kan Mustafa yawa fa, ba wani yawa ba, ba wanda zaka yi wa aikin lada fa.
Wallahi duk wanda kaga ya samu albarkacinka na aikin ladanka, to Allah ne ya ce a bashi saboda kai. Su ne iyayenka, in kai aikin lada suna da kamisho.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء.
Na'am.
كل امرئ بما كسب رهين.
Shine gaskiyar magana. Allah maɗaukakin sarki ya ce waɗanda suka yi imani, to ai mun lodo ayoyi, akramaka Allah, baka bari muka bi kansu ba, ka ce lokaci yayi. Eh? An gane magana da kyau ko? Bari mu ƙarasa jama'a. Alaramma ya kawo ayoyin da ba mu bi kansu ba, wataƙila gobe ba mu bi kansu. Ba na so mu zo gobe mu ƙara jan wannan gurin, ya kamata mu wuce ko dai a ƙara ja? A ƙara ja? To Allah ya taimake mu. To shine waɗannan su ne kashi na biyu, wato ashabu shimal kenan, wanda suke yan hagu-hagu. Allah kar ka sa muna daga cikin yan hagu-hagu. Wa hum alladhina kharaju min shiqqi adam al-aysari wa yu'tawna kutubahum bi shimalihim. Ya malam ya ce wa yu'khadhu bihim zatu shimal wa hum ammatu ahli an-nar iyadan billahi min sani'ihim. Wa ta'ifatun sabiquna bayna yadayhi. An gane ko? Su kuma waɗannan kashi na uku su ne wanda suka rigaya gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum akhassu wa ahza wa aqrabu min ashabil yamin. Su kuma sun fi ma, sun mafi, sun kuma fi kusanci, sun fi daraja da kima sama da ashabul yamin. Ba an ce ashabul yamin su ne ‘yan dama da Allah ba, wanda za a ba su littafansu da hannunsu na me, na dama, sannan kuma za a sadar da su da aljanna ba. To su kuma as-sabiquna sabiquna ma sun fi su. To Allah ka samu a cikin as-sabiquna sabiquna. In wannan bata samu ba, Allah ka samu a cikin ashabul yamin. Ko ba haka ba ne jama'a? Kadda a ce ba mu a ciki, billahi allazi. Eh, kadda a ce ba mu a ciki. Amma in so samu ne Allah, as-sabiquna sabiquna nan nunan muke buƙata ya Allah. Allah ka saka mu a ciki. An gane magana da kyau ko? Yace to waɗannan su ne ashabul yamin. An gane magana da kyau ko? Sun fi kusa da Allah, sun fi samun matsayi, sun fi daraja, sun fi kima sama da ainihin wato ashabul yamin. Su ne as-sabiquna sabiquna. Mala ya ce alladhina hum sadatuhum, ko waɗanda su ne ainihin wato ma'abotansu wanda suke tare da su. Fihimur rusul wal anbiya was siddiquna was shuhada. Yasa Allah ya madaukakin sarki ya ce wa man
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Na'am. Allah ya ce wa man yuti illaha war rasula, wanda ya bi Allah ya bi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, yana tare da waɗanda Allah ya yi wa ni'ima a kansu. An fata an fahimta. Minan nabiyina, annabawa, was siddiqina, da siddiqai irin su Abubakar ne siddiqu. An gane ko? Radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina. Wa shuhada, da shahidai irin su Hamza. Ina fata an fahimta. Wasalihina, da kuma bayin Allah nagari. Wa hasuna ula'ika rafiqa. Matsayin waɗannan yayi kyawu jama'a. Ko ba haka ba ne? Darajar waɗannan da matakin waɗannan ya kyautatu.
ذلك الفضل من الله.
Alaramma fa bai haƙuri ba jama'a.
وكفى بالله عليما.
Zalikal fadlu min Allah. Jama'a, aljanna aka shigo, ai an ɗanɗana a cikin kwana biyun nan aiko? An ɗan da ku a kwana biyu, ya kamata kuma a ɗan baje a faɗi ni'imar aljanna. Zalikal fadlu min Allah. Allah ya ce wannan falala ce daga gurin Allah. Kai falala ko daga gurin sarkin Gombe ne, anya ba za ka ji ta kai ma ka ɗan more kaɗan ba, balantana daga Allah. Zalikal fadlu min Allah. Sai ya ce wa kafa billahi alima. Allah ya ishi Allah ya zama masani akan matsayin kowa. Ɗan uwa, goban Allah ya kai mu muka dawo za mu ƙara dawowa insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa. Wallahi jama'a, wannan shine ma'anan tarjamar.
Abu kan ayoyi a fahimci ma'anarsu, kar a yi gudu. Wallazina kafaru, lalle wanda suka kafurta, lahum azabu jahannama, lalle suna da a'a, mu ba za mu yi irin wannan tafsiri. Ina fata an fahimta. Mu za mu iya kusan ƙoƙarin mu iya abin da Allah ya hore mana. Allah ya shiryar da mu. Kafin na yi addu'a akwai kun san mun ba da nambar akawun na marayu, to kuma marayun nan sun fara samun gudunmawa. Yana da kyau mu dan karanta waɗanda suka ainihin wato a ba da gudunmawa. Na farko akwai baban gida Isa, ya ba mu naira 1,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan akwai Fali Madu ne, Fali Madu ya ba da naira 300. Akwai Ikram Ibrahim ne, Ibrahim wane ne? Bundi Musa, ya ba shi yasa sunan ya mun wahala mana. Ibrahim Bundi Musa naira 2,000. Sai Abdullahi Zayyad naira 10,000, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai No Name ba suna naira 100, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai No Name har ilau naira 1,000 ba suna, haka nan ya tura kuɗin, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai Muhammad Ali naira 2,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai Husaini menene Lawanti ko menene nan alaramma Lantana Husaini, Lantana Husaini kenan zai zama ko dan ba Husaini Lantana ai ko yawa Lantana Husaini naira 2,100, Allah ya saka mata da alkhairi. Sai Abubakar A Gana naira 10,000 shi ma Allah ya saka mishi da alkhairi. Sai Husaini Yola naira 200, Allah ya saka mishi da alkhairi. Sai Tirmidhi ne nan ko menene Jimo Abubakar Jimo Abdurra'uf naira 200, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai Hawwa'u Abdul Wahab naira 2,000, Allah ya saka mata da alkhairi. Hawa Haruna ne? To Haruna Abdul Wahab Allah ya saka masa da alkhairi naira 2,000. Sai menene Abubakar Umar naira 500, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai Kabiru, Baba Ibrahim ku gyara rubutun mana. Kabiru menene Dawasa naira 1,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai Ibrahim Awwal Adamu naira 1,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai Kabiru Adam Umar naira 2,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai Yakubu menene Maryam Yakubu kenan naira 1,000, Allah ya saka mata da ainihin wato alkhairi. Sai ba wasa ne kuma har ilau Musa Burema ne? Burema Musa naira 1,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Moke Madu ne? To direba abin nan Burema Modu naira 1,000. Sai Nonem naira 2,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai Ibrahim Dangote kai ada aka bata mu ga miliyan 100 anan. An gane maganar da kyau ko? Yawwa, Ibrahim Dangote naira 500, Allah ya saka mishi da alkhairi. Sai Jimo Abdurra'uf ya sake sa naira 1,000. Sai kuma Hawwa'u Lawan ta sake sa naira 5,000. Jimillar kuɗin da muka samu a total kuɗin da muka samu shine naira dubu a'a abi Hamisu Lawan, Hamisu Lawan naira 500, naira 5,000. Mun samu naira 145,710 da kwabo 46. Haka ne Baba Ibrahim? To Allah ya saka kowa da alheri. To sannan sai account name din a Unity Bank ne, sannan bankin kuma account number kuma 0052120730, 0052120730. Bankin kuma Unity ne. Allah ya bada ikon taimakawa. Abubakar Yaya Arabi Foundation sunan account din. Allah ya saka da alkhairi. Malam a menene masu neman addu'a ne? To masu neman addu'a duka Allah ya biya wa kowa bukatun na alkhairi. Mutanen yan fawa ko? Mutanen yan fawa ne? Suna so a biya su ne ko me? To Allah ya sa a biya su. Sannan akwai wasu talakawa da suka ku dinga bani wannan na karanta kafin mu zo abin nan zai fi, saboda yanayin rubutun sai a hankali. To zo kai bayani kwamanda, ko kuka rubuta?
Ai da abin da ya kamata a
yi da ku bani kafin nan abin nan bi su kafin nan ba
Na'am, ayi haƙuri, wato masu bukatun addu'o'in suna bukatan ake ainihin karanta musu, malam ya zumbuda musu addu'a. Daga ciki shine akwai wanda ya ce a roƙa masa Allah, Allah ya sa a biya su kuɗin su na yan fawa. Wannan kuma yake cewa akwai wasu talakawa ne waɗanda ainihin wato wani masarake da wasu masu kuɗi suka ƙwace musu gonakinsu, sun kai ga shiga kotu. An yi zaman farko a kotun farko an ba wa talakawa gonarsu.
Amma sun ɗauka ƙara kuma an suka biya da suka bi aka mero aka ba su wannan da suke son su ƙwace musu. Yanzu za su an ɗaukaka ƙara zuwa Court of Appeal, shine suke roƙon al'ummar musulmai da malam su taimaka musu da addu'a, Allah ya kwata musu haƙƙinsu a gurin wa'annan mutane, don mai sarautar ne ya haɗa kai da wasu ya ciyar musu ba tare da yardar su mutanen ba. Sannan akwai wanda suka kawo ƙur'anai guda biyu, suka ce a roƙa musu Allah, Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Wannan ma ya kawo ƙur'anai guda uku, shi ma ya ce a roƙa masa Allah bukatunsu na alkhairi, Allah ya biya masa. Sai masu marasa lafiya daban-daban, akwai dan uwa wanda ya ce ainihin matarsa tana dab da ta aihu, a roƙa mata Allah tare da sauran mata musulmai, Allah ya sauke su lafiya. Akwai dan uwa Malam Umar ya ce yana da mara lafiya, shi ma a roƙa masa Allah tare da sauran ƴan uwa musulmai, Allah ya ba su lafiya gaba ɗaya.
Amin. To yan uwa, Allah ya saka kowa da alkhairi, musamman wanda suka ba da gudunmawa da kuma wanda suka rubuto bukatu na addu'o'i. Kar mu manta akwai makwabcin masallacin mu Alhaji Taju wanda ya samu tsautsayi na konewa, yana gida a kwance, muna addu'a Allah ya bashi lafiya tare da sauran al'ummar musulmi da suke cikin wannan irin yanayi na rashin lafiya. Allah ya kara mana lafiya da imani, Allah ya sa aljanna ta zama koma a gare mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.